Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron, barka da wannan lokacin. A yau muna gabatar da gagarumar muzaharar Free Palestine da Free Passport Sayyid Zakzaky a nan cikin birnin Katsina.
Kai wana mazan Allah, Zakzaky yana raye.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ko za mu iya sanin sunan malamin?
To, sunana Hassan Yakubu.
Na'am, Malam Hassan, ko me ya fiddo ku a daidai wannan lokaci haka?
To, abin da ya fiddo mu wannan fitowa ba bako bane ba. Dama mun saba fitowa, ba yau aka saba ganin mu ba. Kusan shekara, ana cewa yanzu shekara 7 kenan. Duk da dai waccan fitowa ta bambanta da wannan.
To, ko menene sanadiyar fitowar taku da kuke ta yi? Na ji ba ma kamar yanzu kuka fara ba, kun jima kuna fitowa.
To, ita wannan fitowa ta zama kusan kala biyu. Ita waccan ta farko ta kasance a shekara kusan 6 kenan, an auka mana a Zaria, aka yi mana ta'addanci. Na ƙarshe aka kama malaminmu aka tai da shi ba tare da ana kula da lafiyar shi ba. Sannan kuma ga duk da yana cikin matsanancin rashin lafiya, ba a ba shi dama ya fita waje ba, kuma ba a sake shi ba, ana tsare da shi gidan yari. To, shi yasa muka yi waccan fitowar ta muna neman a saki malam. To, ita kuma wannan fitowar sai ta sha bamban. Bayan malam ya fito, maimakon su bashi dukkan damar shi ta ya je ya nemi lafiya kamar yadda doka ta tanadar, sai ya zamana bayan sun sake shi sai suka riƙe mashi ainihin passport ɗin shi, suka yi mashi a ɗaurin talala. Sun sake shi a zahiri, amma kuma lalle a baɗini har yanzu ba su sake shi ba.
To, ya zuwa yanzu wane kira kuke yi ga gwamnati domin ganin cewa sun ba da fasfot ɗin malam?
To, muna kira ga gwamnati cewa zaton da take yi na kallon malam a matsayin ainihin barazana ga ƙasa, malam ba barazana bane ga ƙasa. Ta saki malam, malam shine mafitar ƙasar nan. Muddin ta riƙe malam, to an ci gaba da ganin ainihin yadda ba ta so a tsarin mulkinta. Ainihin ta gaggauta ba malam fasfot ɗin shi ya tafi nema lafiya, kamar yadda Bahaushe ke cewa in ainihin yaro ya hana mahaifiyar shi rantsa, to shi ma ba za ya rantsa ba. Sun hana mu mu rantsa, saboda haka mu ma ba za mu ba su su rantsa ba. Muna kira gwamnati ta gaggauta sakan malam fasfot ya tafi neman lafiya.
To, insha Allah, mun gode sosai Allah.
Allah tuba ma Buhari. Allah wajen Buhari. Yau mun fito tsine masa. Yau mun fito tsine masa. Ya riƙa fasifot. Ya da Zakzaky. Sai ya da Zakzaky. Allah tsine ma Buhari.
Al-Qudus, Al-Qudus, Al-Qudus salam.
Kai Allah wajen Buhari. Mugu ku ce Buhari. Mugu ku ce Buhari. Wawa kare ta.
Al-Qudus salam. Al-Qudus salam. Al-Qudus salam. Sai dai a ƙarar da mu. Sai dai a ƙarar da mu.
Ɗan Daura shi ma ya ji.
Sai dai a ƙarar da mu.
IDC shi ma.
Allah wajen Buhari. Allah wajen Buhari. Wa ke kisa Buhari? Wa ke kisa? Wa ke kisa? Wa ke kisa? Kidnapping. Ba tsari ba. Su ke kisa. Har nan garin. Su ke kisa. Har nan garin. Su ne kisa. Har nan garin. Kowane garin. Kowane garin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa, za mu so mu ji sunan malamin.
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ni sunana Ibrahim Yakub. A ko kuma bin Yakub Katsina kamar da aka fi sani, insha Allah.
To kamar yadda na ga al'umma sun haɗu a wannan wuri kuma ana ta zazzaga, zan so in ji menene ya haɗa ku a wannan muhalli?
To, da farko dai mun fito ne domin kira ga gwamnatin wannan ƙasa wadda take ci gaba da yi ma jagoran mu ɗaurin talala akan ta bashi fasfo ɗin shi wanda take tsare da shi, wanda ta riƙe yanzu kusan yanzu ana cikin shekara aƙalla guda kenan da a sake shi, amma sun ƙi su bashi fasfo ɗin shi ya domin neman lafiya. Sannan kuma a lokaci guda mun fito ne domin a kira kuma nuna goyon baya ga al'ummar Falastinawa da ake ci gaba da kuntata mawa da kisan su kamar yadda mu ake zaluntar mu a wannan ƙasa ɗin.
To masha Allah. To dan uwa, za mu so wani irin kira za ka yi akan su matasa akan shi wannan al'amari?
To a kullum dai mu kiran mu guda ne shi kamar da shi matashi yake wanda Allah ake da fata da shi, ya kamata a ce ya raya al'ummar shi. Idan muna magana akan matasa, muna magana ne akan dukkan matasa na ita ƙasar nan baki ɗaya, akan cewa ya kamata su san mene ne wanda yake na goben su, saboda rayuwa tana tafiya. Idan muka ci gaba da biyayya ga bisa ga wannan tsari na zalunci wanda ke ci gaba da zidda jinanenmu da kuma kashe mana 'yan uwa da kashe mana dangi a ko'ina ba dare ba rana, to lallai za a wayi gari za mu ƙare. To ya kamata a ce idan ana magana akan 'yancin wani mutum, to ba magana ba ce ta wani mutum shi kaɗai ko kuma batun aƙida ko kuma addini, magana ce ta gabaki ɗayan ɗan adamtaka, humanity ake magana. Saboda haka muna kira ga dukkan matasa su sani cewa ya kamata su dawo daga rakiyar wa'annan azzaluman, mu dawo mu ce mu 'yanci muke so, ya kamata kuma a ba mu 'yancin mu. Lallai wannan shine mafita. Malam Zaki da ake ci gaba da tsare, da ake riƙe fasfo ɗin shi, malami ne na addini, kuma sannan malam ba yana kira ba ne akan Shi'a kaɗai, yana kira ne akan a zo a haɗa kai domin a kori zalunci, a tabbatar da adalci. Saboda haka duk wani matashi wanda yake tunanin cewa goben shi ta kyau, to muna kiran shi ya zo ya mara ma Malam Zaki baya domin a bashi 'yancin shi. Malam Zaki shugaba ne na 'yanci, shugaba ne na adalci. Wannan shine kiran da za mu yi ga matasa insha Allah.
To malam, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa za a gabatar da muzahara ta matasa zalla, kuma insha Allah cikin ikon Allah gashi an gabata. Wadda mun fito ne domin mu nuna goyon bayan mu ga 'yan uwanmu Falastinawa, wanda Yahudawan Sahiyoniya ke masu mulkin mallaka tsawon shekara kusan 80. Sannan kuma insha Allah mun fito ne a gyan domin mu nuna rashin amincewar mu da riƙe fasfot ɗin shugabanmu Maulan Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar da wanda shi ainihin zai yi jawabar wannan muzahara, wato Malam Musbahu Salihu. Malam Musbahu Salisu. To insha Allah a tarbi Malam Musbahu da kwakwaran salati ga Annabi da iyalan gidansa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد
وآل محمد. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a gurguje kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, lalle wannan fitowa tamu fitowa ce wadda take ɗauke da saƙonni masu muhimmanci. A ɗaya daga cikin saƙonnin shine nuna goyon bayanmu ga 'yan uwanmu al'ummar Falasɗin a waɗanda suke cikin mawuyacin hali a shekaru da dama da suka gabata. Wannan kuma kira ne na manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam da ya ce man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum, wanda duk bai damu da halin da al'ummar musulmi suke ciki ba, to shi bai tare da su. To su wannan 'yan uwan namu mun sani cewa suna cikin matsanancin hali kullum. A Yahudawan Sahayuniya suna kashe su, suna rosa musu gida, suna yin barna da dama a wannan wurare da sauran ma wurare da dama, saboda su Yahuda aikin su kenan, mabarnata ne, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, wa yas'auna fil ardi fasada, ko su masu yaɗa barna ne a bisa doron ƙasa. To lalle wannan shine muhimmin da ya sa muka fito, cewa wannan zaluncin da Yahuda suke ma 'yan uwanmu Falasɗina ba mu yarda da shi ba.
Saboda zalunci ne wanda yake dole a kawo ƙarshensa. Kuma lokaci na zuwa insha Allahu ta'ala, domin Imam Khomeini ya shelanta cewa kuma duk a cikin Ramadan ya zama na cewa muna fitowa muna nuna goyon bayanmu ga waɗannan 'yan uwa namu, domin su maƙiyanmu ne masu nuna tsananin gaba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa latajidanna ashaddan nasu adawatan lilladina amanu humul yahudu walladina ashraku. Za ka samu cewa masu nuna tsananin gaba ga al'ummar musulmi masu imani su ne da Yahudawa ɗin nan da kuma waɗanda suke mushrikai. To kuma mun gani a zahiri yadda suka mamaye masallacin Ƙudus mai girma, wanda yake da daraja a wurinmu, kuma wanda yake alƙiblar musulmi ta farko, inda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, daga nan ne. To waɗannan azzaluman Yahudawa sun yi kaka gida a wannan wuri ɗin. Shi yasa ma ba mu yadda mu ce wannan ƙasa tasu ba ce, sai dai mu ce mi haramtacciyar ƙasar Isra'ila ko, saboda ba wurinsu ba ne, kaka gida suka zo suka yi, kuma ko ina gurin su kenan. Shi yasa ma kullama auqadu naran lil harbi adfa Allah. Ba don duk sanda suka yi ƙoƙarin yaɗa wutar rikici, sai Allah ta'ala ya kashe wannan wutar rikici ɗin. Shi yasa ma wannan hikiman ne Allah ta'ala ya sa ya tado Hezbollah a daidai wannan yanki ɗin. Kaga ba don su ba, ba a san irin ɓarnar da za su yi ba, saboda wa ma tukhfi sudurihim akbar, abin da ke cikin ƙirazansu to ya fi abin da suke bayyanarwa. To a gurguje kuma sannan wannan fitowa tamu ta wannan muzahara ɗin a lokaci guda kira ne ga azzaluman wannan ƙasa ɗin waɗanda suke yaran Yahudawa, saboda aiki ɗaya suke yi, yaransu ne, sun ba su kwangila domin su ƙarar da al'ummar musulmin wannan ƙasa ɗin, da kuma wanda yake jagoranta al'umma cewa a dawo zuwa ga addinin Allah ta'ala, shine Maulanmu Sayyid Zakzaky hafizahullah. To sun hana su 'yanci. Ta yiwa wani ya ce to ba an sakar maku shi ba, sai mu ce a ai su ne suka riƙe ƙwallon mangaro balle su huta mi da ƙuda. Sun riƙe mana jagoranmu, sun hana masa 'yanci, sun riƙe masa fasfot, ma'ana domin ya je ya samo lafiya, saboda harbin da suka yi masa a lokacin da suka kai masa hari. To wannan dalilin ya sa muke shelanta cewa cikin gaggawa ku ba shi haƙƙinsa, ku ba shi fasfo ɗinsa domin ya je ya nemo lafiya. Wannan ai tilka izan ƙismatun diza ce. Ya za a ce ku kuna da 'yancin ku hita ku je ku yi walwala, shi ko kun danne masa wannan haƙƙi ɗin? Duk da daman ba tsoron ku ga cewa kun yi wani mummunan aiki a duniya, ku shelanta ma duniya wannan mummunan aikin, ba ku tsoron haka. To duk da haka ba za mu zura ido ga wannan zaluncin naku ba. Muna fata Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu a wannan tafiya ta Sayyid Zakzaky hafizahullah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi ranar da zai samu wannan 'yanci ɗin. Mu kuma 'yan uwa mu ƙara jajircewa, kada wani tsoro ko rauni ya hana mu fitowa. Duk sanda aka yi kira mu fito mu nuna cewa lallai mun addinin Allah ta'ala muka zaɓa kuma shi za mu yi. Domin Allah ta'ala ya shimfiɗa ƙasarsa domin a yi addini. Saboda haka ba wata ƙasa da za a ce banda ita za a addini. Ko kun ƙi ko kun so, kuma wannan al'amarin da kuke tsoron zai tabbata an ƙaribin nan kusa ba da daɗewa sai ya tabbata insha Allah. Allah ta'ala ya ba mu sabati. Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya. Muna fata ladar da ke cikin wannan sa'ayi ya haɗa mu da ita. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahu akbar. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Labbaik ya Allah. Labbaik ya Rasulullah. Labbaik ya El-Zakzaky. To insha Allah wannan kenan.
Sannan kuma insha Allah, kamar yadda Maulan Musaid Zaki ya irshadi cewa za a ci gaba da fitowa, za a ci gaba da fitowa, to insha Allah mu ma za mu ci gaba da fitowa har illa ma sha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك فلا تخزنا يوم القيامة إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم إنا نرغب إليك بالتي الكريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق أهله، تجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, masu kallon da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, a nan aka kawo ƙarshen wannan muzahara wadda ta gudana a nan cikin birnin Katsina, wato muzaharar Free Palestine and the Release Sheikh Zakzaky Passport, wacce muka kawo muku rahoto daga tashar UG Channel TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.